Hangen Dala ba shiga birni ba.
Rice, ka san me a cikin kunshin constitution na APC Media Forum? Ya kamata ka neme ni in nuna maka.
Muna cigiyar ɗan majalisar jiha tun ranar da na yi motoci da mata muka je mai ala kyauta ya ci zaɓe, ba mu ƙara ganin sa ba, mu ƙara jin labarinsa ba.
Ya ɗauki filinsa ka ta fare ya bada, to waye ya saya, nawa aka saya, sai ku zo ku faɗa mana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Bayan gudanar da zaɓen gwamna a jihar Anambra da ya tabbatar da Farfesa Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA a matsayin wanda ya lashe zaɓen, masana da ma sauran daidaikun jama'a ke cewa hakan tamkar wata 'yar manuniya ce kan abin da ka iya faruwa a shekarar 2027. Zaben da aka gudanar tsakanin 'yan takara guda 16 daga jam'iyyu mabambanta, ciki kuwa har da na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa da kuma jam'iyyar Labour Party da ake ganin ita ma tana da ƙarfi a wannan yanki, dukkaninsu sun sha ƙasa. Ko da dai akwai ƙorafe-ƙorafen bayan zaɓe da dukkanin waɗancan 'yan takara suka ce ba su aminta da sakamakon ba, amma dai da dama cikin mazauna wannan jiha na cewa sun yi la'akari ne da wanda ya kyautata rayuwarsu ta kowace fuska ba tare da kallon girma ko ƙanƙantar jam'iyya ba. Wasu dai na cewa hakan tamkar darasi ne da ya dace masu riƙe da kujerun al'umma su ɗauka, musamman idan lokaci ya yi daidai hidimar da ka yi wa al'umma irinta ne sakamakon da za ka karɓa, domin kuwa kaka ce da hatta su kansu 'yan siyasar ke yi mata lakabi da kakar kai da halinka. Gabanin wannan lokaci dai bari mu dawo nan Kano, inda kamar yadda aka sani tun a baya jam'iyyar NNPP ta kori wakilin Kiru da Bebeji Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa sakamakon zargin da ta yi masa na rashin cika wasu ƙa'idojin jam'iyyar. Sai dai kuma tun daga wancan lokaci Kofan ya yi tsayuwar kan katanga, inda a wannan rana ya bayyana komansa zuwa jam'iyyar APC. Batu ne dai da ake ganin amincewa da gidajen imanin siyasar shine yanzu yake neman gagarar kundila, musamman da rahotanni ke cewa kai na ƙara gwaruwa tsakanin wasu mabiya jam'iyyar APC Kano. Ko da dai gabanin mu je ga wannan gaba, bari mu kalli yadda matashi Aminu Digo Kibiya, lakabin mai naman Kwankwasi, yake wani tambihi dangane da batun makarantar Mai Kwatashi da ake cece kuce a kanta.
Mai girma gwamna, ka rufe idanka kuma ka buɗe idanka. Miki fa duk abin da kai fa ba fa zai yaba maka ba. Ina magana ne akan makaranta ta Mai Kwatashi da ke cikin Sabon Gari, da wani ɗan kasuwa, wani mutumin kirki, wani haziki mai taimako ya sadaukar da gurin nan nasa, yana cikin al'umma, cikin jama'a, cikin 'yan uwansa. Aka je ya ce ya sadaukar da gurin nan, mai girma gwamna, a je a gina wa 'ya'yanmu makaranta domin waɗanda suke cikin wannan makaranta ta Mai Kwatashi su koma wancan guri ya fi musu kusa. Mai girma gwamna, kaga cewar a'a, wannan bawan Allah ya ɗauki wannan fili ya ɗan rage ɗan wani abu saboda mutanen da suke ƙarƙashinsa, ya ci daɗi ga wannan tagomashi da kai masa, ya yarda cewa zai zo ya gyara wannan guri, ya gyara shi, a samar da gidaje, a tare, a zauna a ciki. Amma har kuma mai girma gwamna, wasu mutane wai yan adawa, yan bakin ciki suka fito suke cewa wai ka sai da makaranta. To mai girma gwamna, ina ruwanka da su? Su ce ma ka sai da kanan gabaki ɗayanta, ai mu yan Kano ne, mun san me aka yi a gurin. Wannan ɗan kasuwar fa mai arziki ne, ba wai wannan makarantar aka bashi arziki ba, dama da arzikinsa duk inda ka ganshi taimako. Wallahi mai girma gwamna, wannan bawan Allah zai iya gina wannan makarantar ya bada ita sadakatar jariya ga 'yan jihar Kano. Ballantane kuma ya ɗauki filinsa ka ta fare ya bada, to waye ya saya, nawa aka saya, sai ku zo ku faɗa mana.
Batun na Aminu Digo Kibiya ya zo ne a gabar da Sadam Yusuf Mika'il ke nasa kiran kan sha'anin samar musu da makaranta a yankin Kumantaka.
Mun san cewa shi adali ne a cikin gwamnoni, kuma hi mai jin kiran waɗanda yake mulka ne. Muna kira ga gwamna, filin makarantarmu na Nama Size da ke garin Kumantaka Fanisau, a taimake mu a zo a gina mana shi, domin mun san gwamna kai adali ne a wajen mutane kuma kana gudanar da mulkin ka yadda ya kamata. Gwamna, filinmu na makaranta da ke Nama Sai da kuma filinmu na asibiti muna da su, an nuna mana su kuma an fitar mana da su. Gwamna, muna kira A taimake mu a gina mana wannan domin ba mu da makarantar zamani, ba mu da asibiti. Hakika muna yin karatun boko a garin to amma makarantar mu ara muka yi ta Islamiyya muka ara muke gudanar da karatun zamani a gurin. Ba mu da kuma asibiti. A taimake mu a gina mana makaranta, a gina mana asibiti gwamna, domin mun san kai mai jin kiran al'ummar ka ne gwamna.
Saddam Yusuf Mika'il daga yankin Kumantaka kenan, wanda ficewarsa ke da wuya sai ga matashiya Aina Lawan na godiya ga gwamnan Kano bisa rabauta da ta gomashin naira 50,000 a salon tallafin nan da gwamnatin ke yi don inganta rayuwar mata a Kano. Yayin wani zagaye kenan da mataimakiya kan harkokin mata Hajiya Raba Adamu Hotore ke yi don tabbatar da saƙon ya isa inda aka tura shi.
Tallafin 50,000 na daga cikin wanda ta rabauta da tallafin nan. Mai girma gwamna ya ce mu je mu dogara da kanmu, kuma wannan 50,000 da aka bani a yanzu akalla ba ƙasar ba, ina takaita maka na juya ta, na kuma juya ta domin ina sana'o'i. Abinda na samu yanzu idan na gaya maka sai ka riƙe baki. A ciki nake taimakon iyayena, nake taimakon ƴaƴana, nake taimakon ƴan jam'iyya a cikin garin mazaɓan Marke, domin yanzu akwai adashin da nake yi da wannan jari. Idan na juya na juya riba, idan na tashi sai in saka adashi. Abin da na ɗauka, na ɗauki adashi akalla karo na biyu na ɗauki 30,000 30 so idan ya tashi nawa zai baka? Ta haihu ta kuma haihuwa. Ba abin da zan ce da Abba, domin ya fitar da ni kunya a cikin mazaɓata ta Marke, domin kowa ya sani ni ƴan gwagwarmaya ce a mazaɓan Marke, domin na yi karo da Sale Marke, kowa ya sani akwatin na ɗaya da shi. Kuma muna gode wa Abba, muna ƙara gode masa mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alkhairi.
Babu mamaki kan wancan yabo da Hajiya Ainawu Lawan ke yi, domin kuwa shi ma Ibrahim Hamas Flyover na cewa gwamnan na ci gaba da ajiye ƙwarya a gurbinta, musamman shugaban kwamitin lafiya matakin farko.
Profesa Salisu Dawakin Tofa matakin lafiya na farko, domin irin ɗimbin alkhairan da yake da yadda yake te mai girma gwamna aiki na a fitar da kunya, domin a harkar lafiya muna godewa Profesa Salisu Dawakin Tofa, mun shaida gwamna a ƙara mai kayan aiki. Sannan in gode wa kwamishinan yaɗa labarai Comrade Ibrahim Abdullahi Waiya. Wayya alheri kenan baba, ka ci gaba da abin da kake, gwamna a ƙara mai kayan aiki domin mai riƙe amana ne. Sannan in gode wa Shak Alhadiji na Goda, bawan Allah wanda ka zamanantar da midiya, duk da na ji wani shak ko menene ko me, to shi ba Alhadiji Allah ne mai wannan abin. Sannan in gode wa Sanata Rufa'i Sani Hanga, sanata babba, sanata mai alfanu, sanata mai nasara na gidan Madugu mai nasara, ina gode maka Rufa'i Sani Hanga. Sannan in gode wa kwamishinan sufuri Haruna Ahmed Isa Dederi, sufuri mun more mun koma London. Sannan ina gode 'yan Kwankwasiya masu koyi da wannan shugabanni da na faɗa, ba don wani abu domin jin kan 'yan jam'iyya da jam'iyya. Allah ya muku albarka masu taimako, wanda ba sa taimakon nan to sai da haka sun sauka daga layin Madugu. Kwankwasiya taimako, da'a, darajawa, mutuntawa, ci gaban ɗan adam shi mai girma gwamna ya gada. Ƙara jinjina Madugun ɗariƙa Kwankwasiya, Shehu Data Rabi'u Musa Kwankwaso, ikon Allah.
Ibrahim Hamas Flyover kenan daga ƙaramar hukumar Kumbotso, yankin da wakilinsa a majalisar tarayya Honorable Idris Ɗankawu ya karɓi wata lambar yabo sakamakon tagomashin alkhairi da ya sauke wa asibitin garin Na'ibawa, har ma ɗan kawun ke cewa wancan aiki na zaman somin taɓu ne wai gara abuta.
Kamar yadda a wajen nan muka samu shugaban wannan asibiti, a tare da shi akwai shugaban jam'iyya tamu ta Option A, akwai wakilcin limamai wanda yake gashi a zaune, ga tsohon kansila na wannan mazaɓa Honorable Bashir Audu a zaune, ga mata, ga maza, ga matasa duka a wannan waje domin shaida abubuwa da aka yi a wajen nan na alkhairi wanda ike su ne suka assasa wannan abu. Mun yi Allah godiya. Yau gashi abin da kuka zaɓa kuma ba ku yi da na sani ba. Musamman wannan asibiti, tun ina kansila na lafiya na zo asibitin nan akalla ya kai sau uku domin a samu wasu canje-canje, amma cikin hukuncin Allah, Allah bai yi ba. Wataƙila abinda Allah ya nufa ni ne zan kawo canjin ni da kaina. So abu na Allah sai lokaci yayi. An faɗa abubuwa da dama wanda ike wannan asibiti ko baka faɗa ba ko ka faɗa, aikin da ike yi ya wuce matsayinsa. Domin asibiti ne wanda yake ya haɗa da Ƙananan hukumomi da yawa, banda mu wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Kumbotso, ya yi boda da wajen ƙananan hukumomi bakwai ko takwas. Duka kuma wannan gu suke zuwa domin su samar da kansu lafiya, ko 'ya'yanmu ko ƙannenmu. Ba mun tsaya ke nan ba iya wannan abubuwan, insha Allah za mu ci gaba da bada gudunmuwa a wannan asibiti har sai inda ƙarfin mai ƙare in Allah ya.
To amma Honorable Idris Ɗankawu na cewa yankin Kumbotsan za su ci gaba da rabauta da ayyukan alkhairi ne lokacin da Hajiya ta bawa mai alkaki Woman Leader ke cikiyar wakilinsu na jiha a ƙananan hukumomin Kura da Garin Malam.
Zakariya Alasan, tun ranar da na yi motoci da mata muka je mai ala kyauta ya ci zaɓe, ba mu ƙara ganin sa ba, mu ƙara jin labarinsa ba. Da Allah jama'a mun ba da jajensa da cigiyarsa lokacin da isa muka yi mata alƙawari muka zaga gidaje, to lokaci ya kusa da za mu ƙara neman su, ba mu san abin da za mu ga musu ba. Muna neman sa cikin gaggawa, in ma ba mu gani ba mu ji labarinsa da labarin abin da za mu kuma cewa mata lokaci yayi. Sai shugaban ƙarama hukumar Kura, Ciyaman Rabi'u Babila, ina godiya da sa albarka da saƙon da izo hannuna na yara da na aika mai. Allah ya ba ikon sauke nauyin jama'a da ya ɗauka, Allah ya raba shi da jama'a lafiya, Allah ya tsare ya kare mana yi. Sai kamsila na ƙarama hukumar Kura na Kurin Sumau, ba mu sanyi ba, muna cigiyarsa, ba mu ganyi ba, muna jajensa. Da Allah in ya bata, da Allah duk wanda ya gani ya tabbatar muna neman sa kan lokaci yayi.
Batun na Hajiya ta bawa mai alkaki ya zo ne a gabar da Honorable Abubakar mai addazawa ciki ke yabo ga shugaban majalisar kansilolin ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Nafi Roja.
A madadin Honorable Kawu Ɗanladi Zuwa Ciki ya ce mu yaba wa Sifika Nafi Roja, musamman wannan tagomashin alkhairi da kai aka ɗebi mutum 200 aka ba su 20,000 20,000 a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kumbotso, wanda a baya ma ba a samu wani sifika da yi abin da Honorable Sifika Nafi Roja yi ba. Hakika muna yaba maka da wannan jajircewa da ƙwazo da halin kula da ka nuna akan mutanen da suka baka gudunmawa mazaɓu 11, babu inda baka taɓa ba. Sannan bayan wannan ina sake yabawa Honorable Kawu Ɗanladi Zuwa Ciki, musamman yadda kake tiritiri tafiyar gidan Sifika Nafi Roja, wanda a baya na gaya wa 'yan handuma da babakere, na ce da su Honorable Kawu Ɗanladi a siyasa baya faɗa da kowa, kuma shi siyasar sa duk wanda ya nemi gudunmawa a wajensa zai bashi 100%, kowa ya kai duk ƙanƙantar ɗan Kwankwasiya, na ce baya raina shi a siyasa.
Wai ga misali ba yana yi bane ba don makomarsa?
Shi yana yi ne domin al'umma, ya za a yi al'umma su amfana shi, amma duk inda suke tunaninsa ya fi ƙarfin haka. Da wannan ne nake ƙara yaba wa Honorable Speaker Nafi Roja, kayan rawar gani, goshin jirgi ya fi ƙarfin goshin mota.
Wai fa wannan shine karo na farko da ya yi gaba ɗaya a tsawon shekara ɗaya da ya a matsayin speaker.
Ai abin a yaba masa ne, domin kamsilolin nan na mazaɓu 11 a gaya mana wanda ya fito i abin da Honorable Speaker Nafi Roja.
Ficewar Abubakar mai addazawa ciki ke da wuya sai ga sakataren ƙungiyar jiya ta fi yawa ƙaramar hukumar Kumbotsan, wato Honorable Abdullahi ɗan ɗafan shekara, na yabo kan wani kwamitin ɗabbaka tsarin APC da suka sanya Honorable Hussaini Baba Shekara a matsayin jagora.
Wannan ƙungiya ta Baffa Tinubu Support Group da aka kafa a ƙaramar hukumar Kumbotso ta dubi jajirtaccen mutum mai kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya, mai san al'umma, ɗan asalin ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Usaini Baba Shekara. Muna yi wannan ƙungiya fatan alkhairi, ba dan komai ba saboda ba shi Alhaji Usaini Baba za mu yi fatan alkhairi ba, ƙungiyar za mu yi fatan alkhairi domin ta ɗauko zakakuri ɗan gwagwarmaya, ɗan kishin ƙasa, tsohon malamin makaranta, tsohon education secretary, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙaramar hukuma a zaɓen da ya gabata. Wannan ƙungiya kin ɗora ƙwarya a gurbinta, kuma ina mai tabbatarwa da shugabannin wannan ƙungiya matsawar suka ba wannan bawan Allah haɗin kai za a fidda a'i daga rogo.
A wai yanzu batun da ake fa shine kamar jam'iyyar APC abubuwan da take aikatawa. Anya kana ganin 'yan ƙasa za su iya karɓar ta a wadda Allah zaɓe na gaba?
Ai idan ka ɗauki Usaini Baba Shekara, ka ɗauki yadda ike ba da gudunmawa a mazaɓu 11 da suke a ƙaramar hukumar Kumbotso, an ɗauko gadami, an ɗauko turbacin zaɓe a ƙaramar hukumar Kumbotso.
A ce an ɗauko turbacin zaɓe duba da yadda al'umma ya zuwa yanzu wala Allah su ne za su iya alƙalancin me suke ji a jikinsu.
Ɗan gwagwarmaya ne, tsatsan gidan Hassan Garban ƙauye Farawa ne, zuciyar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso, ɗan hannun shugaban jam'iyyar APC Honorable Sahali Sani zuwa ciki da mu sarkin haƙuri. Wayannan mutanen su ne jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Wala'alla batun na Abdullahi ɗan dafan shekara ne ya sanya jam'iyyar APC ta ƙaddamar da wata ƙungiyar tallata harkokin tafiyar Sanata Barau Jibrin ƙarƙashin jagoran tafiyar siyasar sanatan a ƙaramar hukumar Kumbotso, wato Honorable Murtala Husaini Mai Kifi. Har ma yayin taron aka jiyo Hajiya Fati Chalawa na wasu jawabai.
Wallahi wannan taron na ji daɗi saboda na ga fuskokin da na daɗe ban gansu ba, na ga fuskoki kala kala, kuma Ubangiji Allah isa mu dai addu'ar zamu a wannan tafiya da za a zo a ɗauko ta yanzu, domin mun yi ta a baya, kuma da muka yi ta a baya ba mu ce wayyo Allah ba. Saboda haka a yanzu ma an Allah ya duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan tafiya ta takarar Barau, mu da mun da Barau bai fito takara ba, mu da mun san mu za mu kotu za mu maka shi. To amma alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah tunda har Barau ya yarda zai takarar gwamna, mu kuma yanzu za mu ja mara kamar inda muka ja a baya, yanzu ma za mu ƙara jan mara, mu ƙara jajircewa, mu shiga lungu da saƙo, mu zaɓi 11 mu jawo al'umma annabi. Dama shi Barau ai kowa ya san Barau ai mai farin jini ne, Barau mai farin jini ne. Duk mutumin da yace aka ce maka Barau to fa an gama. In dai aka ce Barau, domin faɗin Najeriya babu wanda yake taimaka jam'iyyar APC irin Barau Jibrin. Saboda haka wannan ranar muke jira, yau Allah ya kawo ta. Allah dan girman ka, Allah dan zatin ka, Allah dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In Allah da sai Barau ya zama gwamnan jihar Kano alfarma annabi da Alqur'ani, saboda mu zo mu warwasa Allah da kujerar jagorancin Murtala Hussein Mai Kifi. Ubangiji Allah ya inganta shi, Ubangiji Allah ya kama babban kujera.
Hajiya Fati Chalawa kenan a jam'iyyar APC. APC da Amina Agaji Tudun Fulani da ke zaman mataimakin shugaban matasa na ƙungiyar AA Zaura Media Forum ya shigo da kira ga jam'iyyar wajen tunawa da Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura sakamakon hidimta wa al'umma.
Ƙarƙashin jagorancin SA Aminu Bulagwali. Muna kira ga uwar jam'iyya musamman a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Prince Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, irin su Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, mutanen da suke dukan jikinsu da ɗanyen kara, mutanen da dukiyarsu za ta amfane su a duniya ta amfane su a kiyama, wanda suke taimakon al'umma ba tare da sun taɓa riƙe wasu madafun iko ba. Yau a jihar Kano an ce ka lissafa mutum biyar da suke iya taimakon al'umma ba tare da sun riƙe wasu madafun iko ba, Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura shine zai zo na farko. Ya taimaki makarantun Islamiyya, ya taimaki likitoci, ya taimaki ɓangaren fire service, ya taimaki 'yan harkar ƙwallo, taimakonsa gida-gida, ɗaki-ɗaki, ba inda bai taimaki al'umma ba. Ba irin waɗannan mutanen 'yan hannun sari da muka aika majalisar dattijai, mun ma gaza gane ina suke wakilta. Sun tabbatar mana 'yan jihar Kano duk kujerar da APC ta ba Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura kafin 12 na rana ya ci zaɓe da yardar Allah, domin mun gane cewa ba wai da siyasa yake iya taimakon al'umma ba, a'a yana yi ne dan Allah dan ma'aikin Allah. Tunda aka faɗi zaɓe taimakonsa bai tsaya ba.
Da kalaman na Amina Agaji Tudun Fulani za mu je ga wani tagomashin alkhairi na sola da MD na hukumar samar da wutar lantarki a karkara, Dr. Abba Aliyu Abubakar ya yi. Har ma yayin taron aka jiyo shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar birni, Alhaji Sani Fata na wasu jawabai.
To wannan Abba Allah ya saka masa da alheri. Abin da yake yi abban na gaskiyar ma wanda shi yana ganin shi ne abban to baya yi. Dan kwara Abba Gandu da ma da shi. Abban Gandu ka zama abban dan arziki. Ba zan daidai na gode maka ba saboda shugabannin jam'iyya ga su lokal galman 44 na jihar Kano. Tunda Abba ya zama MD yake tiri-tiri da jam'iyyar APC a wannan jiha tamu da wannan karamar hukuma tamu. Ya taimaki shugabanni na jam'iyyar APC ba adadi. Kwanaki ya ba mu dubban kuɗi, yanzu ya zo yana ba mu sola. To saboda haka wannan mutum ai addu'a kawai za mu yi masa, Allah ya saka masa da alheri. Ba zan gushe ba, kai wakilin wannan ƙungiya ko shugaban wannan ƙungiya wanda ake wa laƙabi da kogunan ƙasar Hausa. To kai kogunan za ka yi ko kwatowa za ka yi al'umma su amfane ka? To ka ji al'umma sun ce duka za ka yi. To tun da duka za ka yi, to ka taimaka. Mu jam'iyyar APC muna kira da irin ku irin ku masu halin arziki wanda al'umma suke yin koyi da matsayin da Allah ya ba dan uwanka. Dan uwanka mutumin kirki ne, yayi kaza yayi kaza. To in dai haka ne, kaga jinin ku ne irin wannan alherin kenan. To sai ka to karamar hukumar birni, karamar hukumar ka a jam'iyyar APC tana son gudunmuwarka. In kuma ba za ka ansa ba, to sai mu kai ƙarar ka wajen Baba Gandu.
Kammala jawabin Honorable Sani Fata ke da wuya sai MD na hukumar samar da wutar lantarki a karkara, wato Dr. Abba Aliyu Abubakar ya yi nasa jawabin ta bakin ɗan uwansa kogunan ƙasar Hausa, Honorable Dawa Aliyu Abubakar.
Ya ta musamman ga shugaban ƙasa, zan yi amfani da wannan dama in ƙara gode masa kasancewar zaɓo zakakurin ma'aikaci mai fasaha mai daraja Dr. Abba Aliyu Abubakar ya bashi MD na REA, domin a gaskiya ya ajiye ƙwarya a gurbin. Muna ƙara gode masa ko da yaushe, alfahari nake cewa wannan ɗan uwana ne na jini. Allah ya saka masa da alkhairi. Godiya ta biyu zan yi ta ne ga shugaban jam'iyya Alhaji Sani Fata, kasancewar duk taron da za mu yi wallahi yana kan gaba, yana zuwa wajen nan ba dare ba rana. A taƙaice ɓangaren lafiya za mu shigo, za mu yi abin da za mu iya. Da wannan nake mika godiyata ga abokina kuma ɗan uwana kuma shugabana, shugaban jam'iyya na APC, bisa kiranye-kiranye ta jam'iyya uwa kowa, kowa yana ƙarƙashinta, duk abin da za a samu ta jam'iyya ake yi. Ina mai sanarwa da 'yan uwana 'yan municipal cewar koguna ya amsa kira. Allah Ubangiji ya riko da hannu, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Honorable Dawa Aliyu Abubakar kenan mai neman sahalewar jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar birni. Yanzu kuwa sai dambarwar jam'iyyar APC, inda tun a makon jiya dai wata turka-turka ta fara bayyana tsakanin ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin da kuma na tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ungogo Honorable Garba Abdullahi Ramat. Har ma ahalin siyasar gidan Ramat ɗin suka yi wasu zarge-zarge dangane da rashin tabbatar da shi kan mukamin da aka bashi a matakin ƙasa. Ko da dai cikin ƙarshen makon nan wasu rahotanni sun bayyana cewa majalisar dattawa ta jingine wancan mukami har zuwa wani lokaci. Wannan dai ta sanya ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin irin su Honorable Hamisu ɗan Hajiya Gwale na mamakin kalaman da suke fita daga wancan tsagi.
Ina mamakin irin waɗannan mutanen da suke zuwa Abuja su je su fake a Abuja su rinka ƙulla sharri da ƙage da kutungwila akan mai girma Sanata Barau, wanda mutumin nan mai girma Sanata Barau ya sama wa sama da mutum 2,000 aiki permanent and pensionable, ya sama wa sama da dubu aiki a ofishinsa. Yau shi ake zuwa ake wa ƙage da sharri akan wata yara da ba ta kara ta karye. To alhamdulillah, mun gode wa Allah, tunda dama ba yau aka saba yi wa girma sanata sharri ƙage ba, kuma Allah ina wanke shi. Saboda haka yanzu ma Allah ya wanke shi, domin Allah ya kawo wasu muhimman mutane irin su Babba Dan Abu, irin su Bashir Garba Lado, sun yi maganganu sun wanke mai girma sanata. Amma mahallin shahid, abin da muke so, muna kira da mai girma sanata da majalisa a gaggauta kai wannan Alwan ɗin kotu domin irbi abin da ya shuka, domin mu ba za mu bari ba. Idan har majalisa ko mai girma sanata ba a kai wannan mutumin kotu an yi masa hukunci ba, to mu ba za mu bari, mu za mu kai shi, domin dai irin waɗannan su Alwan ɗin da ire-iren sa bai kamata a bar su su dinka yin ƙage da sharri akan manyan mutane waɗanda suke taimakon al'umma. Alhamdulillah, al'ummar jihar Kano ma dai ba sa yarda da irin ƙage da sharrin da ake akan mai girma sanata.
Honorable Hamisu ɗan Hajiya Gwale kenan, ɗan jam'iyyar APC. Jam'iyyar da tsohon ya sai Auwalu Bala Makwarari ke cewa ya karɓi sabon mukamin da mambobin ƙungiyar APC Media Group suka yi masa na shugaban riƙon wannan ƙungiya, inda ya maye gurbin Honorable Ibrahim Soja Kantin Kwari.
Esco da aka zauna jiya, ƙungiya ta APC Media Group sun cire shi shugaban da yake kai Ibrahim Soja Kantin Kwari, sun ba wani Awali Balaruko. To ina gode wa Allah, kamar yadda al'umma suka sani, mu dai a harkar nan ba baki ba ne, gwagwarmaya dama mun daɗe muna yin ta. Kuma idan ba zan manta ba, ita wannan ƙungiya lokacin da aka yi zaɓe a Miyangu a ƙarƙashin shi Baba Umar, shine returning officer a lokacin, na tsaya takarar welfare, muka yi takara kuma zama zaɓaɓɓe. Sannan kuma a wannan lokacin ni ne chief na ita wannan ƙungiya ta APC Media Group. Ko a baya an sha gwagwarmaya da dama, domin na riƙe shugabancin media na karamar hukumar Birni, kuma na yi takarar ciyaman ta karamar hukumar Birni. Kuma yanzu wannan nauyi da su ESCO suka dora mun, ina tabbatar musu da cewa in Allah ya yarda za mu da abin da za mu don mu ɗauko musu kitse daga wuta. Duba da yanda ainihin ƙungiyar ta lalace, ana zargin shi shugaba sun haɗa kai sun tafi Abuja, sun je wajen jagorori sun yi musu bayanin cewa gidajen imanin siyasa ana samun rigingimu, suka ce sun zo ne a haɗa kai. Jagororin nan suka gamsu, Suka yadda suka ɗau kaya niki-niki suka ba su, amma bacin sun dawo suka gaze wa al'umma bayanin nawa suka karɓo. Shi wannan shugaban na APC Media Group shi yake bada sanarwa a rediyo cewa suna gayyatar mutane wani guri, amma duk mutumin da ba a gayyata ba idan ya zo za sa jami'an tsaro ya kama shi.
Ba wai iya ƙungiyar APC Media Group da Wali Bala Makwarari ke zamar mata sabon shugaba ba, sauran ƙungiyoyin jam'iyyar APC irin su APC Media Forum ta jihar Kano ta sauke na ta shugaban Honorable Sale Kala Kawo tare da maye gurbinsa da sakataren ƙungiyar Honorable Umar Merayes, lamarin da Salisu Dan Bacirawa Kawaji ke cewa da sake wai an baiwa mai kaza kai.
Mai Rais, ka san me a cikin kunshin constitution na APC Media Forum? Ya kamata ka neme ni in nuna maka, domin duk wannan tsalle-tsallen da shirye-shirye da kake yi, wallahi bara a kufai kake. Mai Rais. Mai Rais, a yanzu haka kaga constitution na APC Media Forum, alhaji, gashi a hannuna. Mai Rais, kana da certificate na APC Media Forum? In ba ka da shi, Mai Rais, ka gan shi nan a hannuna. Mai Rais, kana da certificate a gini wanda idan ka yi rijista gwamnati za ta baka a matsayin taimaka rijista? Idan ba ka da shi, gashi a hannuna, ya kamata ka zo in nuna maka. Kuma wannan zama da aka yi na mutum 11 na an kori ciyaman na Sale Kala Kawo, Mai Rais, ai mutum uku daga ciki ai su muka gamsu da su, su ne yan APC Media Forum. Mutum na farko shine Umar Mai Rais, mutum na biyu shine Ilyas Latofa, mutum na uku Ajiya Jummai Gawuna. Su ne mutum uku a cikin mutum 11 da muka yadda da su. Sai kuma ɗaya da muke ganin ita wannan wace ce soso bata zo ba, aka sako sunanta a ciki. Mai Rais, ragowar mutanen nan akwai Adolo Mai TV, akwai Adamu Dan Juma bakin wafa, akwai Awolu Soja bakin wafa, akwai Global Gwammaja, akwai Karimatu Matashiya, akwai Usman Muloni a Gwagwarwa. Karimatu Matashiyan nan ai tana cikin APC Media Forum. Rigimar abin ya faru tsakanin ita da Gausu, tace ta ajiye ƙwallon mangoro ta huta da kuda. Ragowar nan kuma ai suna cikin kadangaren bakin tulu, wasu kuma suna mu'amala da mutanen da yan Kwankwasiya. Ya za ka ɗauko kara da kiyashi ka saka a kunshin mu na APC Media Forum? Wayannan mutanen a cikin 11 wayannan mutanen da muka karanto ai bayan APC Media Forum bane. Kai kuma wannan mutum ukun, yanzu mutum uku sun isa su tsige ma APC Media Forum Sale Kala Kawo? To ina so in gawa Mai Rais, wallahi ka shirya rigimar in baka shirya ba.
Sai dai kuma Salisu Dan Bacirawa Kawaji na facewa ne sai ga wata sanarwa da ke nuni da korar shugaban ƙungiyar APC Media Forum Honorable Sale Kalakawan tare da gudanar da sabon jadawalin shugabanci, inda Umar Mai ke a matsayin shugaba, sai kuma Bashir Shata Kabona a matsayin mataimaki, yayin da Abdullahi Gwazaye na zaman sakataren ƙungiyar, inda Karimatu Musa matashiyar 'yar fanshoke a matsayin shugabar mata. Sauran dai sun haɗar da Abbas Shehu Dan Small a matsayin PRO1, sai kuma Amina Sodo a matsayin PRO2, yayin da Elias Latofa ke a matsayin ma'ajin ƙungiya, sai kuma Ni'ima Fanshekara da ke a matsayin coordinator, yayin da Adamu Ashana Gwarmai da Ado Yalo Mai TV da Nura Hassan Ungogo dukkaninsu a matsayin ex officio na wannan ƙungiya. Wannan dai sanarwa ce da muka samu daga sabon PRO ƙungiyar APC Media Forum, Abbas Shehu Dan Small, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abdulkadir Muhammad Tukuntawa, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.